Ta mutu. An gane ko? Za a jefe ta ne har ta mutu, ba wani magana. Wa fil hadisi lamma bayyana hadda, lokacin da manzo Allah ya bayyana haddi, kana sai ya ce: "Khuzu anni, khuzu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila." Manzo Allah sai yana ta murna, ya taya sahabbai murna, ya ce: "Ku zo, ba Allah ya ce fa amsikuhunna fil buyuti ba hatta yatawaffahunna al-maut ko aw yaj'ala Allahu lahunna sabila?" Sai Allah ya ce, manzo Allah ya ce: "Ku zo, ku zo, Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo mafita, ku zo anni, ku zo ga mafita." Shine yanzu shine sai a je masu bulala 100 100. Malamai suka ce in aka ga dama aka samu bulala mai baki 100 aka haɗa ta wuri ɗaya aka ce fa shi kenan ya yi kenan, bulala 100 ya yi kenan, ba sai an a har guda 100. Kuma kila a samu wanda ya iya bulala, kuma kila a samu bulalan mai zafi. To kaga wannan duk sai zama kuma an ce sai an ce mutum ya cire mai mayaƙi ko ya ƙi hatar, sai an raba jikinsu da abin da ba za su ji duka ba yadda za su ji duka. To saboda haka, amma in mace ne sai a ɗan ban mata tufafi na sutura wanda zai don jikinta, su ba irin mu ba ne. To haka wasu malamai suka ce aka haɗa ƙwaya 100 aka bata ƙwaya shi ke, to tashi ka wuce kawai ka ƙara ba. Ai dai da sauƙi sauƙi ko? Ai ba za a haɗa kamar wancan ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala, rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisi ya zo sai ce: "To ku zo anni, ku zo ga mafita Allah ya ba mu." Wallati walla zani, yanzu ba an ce wallati ya tina fahishatan min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum ba, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta tuwaffiyahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. To wallazani yatiyaniha minkum fa azuhuma, fa in taba wa aslaha fa a'ridu anhuma, inna Allaha kana tawwaban rahima. Haka nan maza bi tahfifin nuni, wallazani wa tashdida, ko kace wallazani, waɗanda yatiyaniha su ma suka yi alfahashan, shine zina ko luwaɗi. Allah ka kiyaye mu. Ayyur rijal minkum, a cikin ku za mu maganar mata. To sai ya zama namiji ne yayi zina ko yayi ludu, to fa azuhuma, ku cutar da su, bisabbi, a tsare su, wa darbi, a bige su, bin ni'ali, da takalmi, duka ce kai baka san bai da kyau ba, sai ta ta duka duka shi takalmi, baka san kaza kaza ba. In kana duka mutum kana so ya ji bulala, da ka mai ɗaya biyu sai ka gaya mai laifin da yi, ba ka riƙe shi ka tambayi bulala ba, ba zai ji ba. In ka mai biyu uku sai ka ce ba na ce kaza da kaza ba, ta a ba na ce kaza. Haka ake horar da mutane, ɗalibai suna ji. Sai ce wallazani yatiyaniha minkum, wanda suka aikata wannan daga cikin kuma za zina ko liwaɗi, su kuma ya za a yi da su? Allah ya ce bisabbi, a tsare su, wa darbi, a bige su, bin ni'ali. Amma daga baya wannan ya tashi. Fa in taba, in sun tuba, wa aslaha, suka gyara halayensu, al'amala, fa aridu alaihim, ku kauda kai, anhuma, gabarin su, wala tuzuhuma, inna Allah, shi Allah, kana, ya zamo tawwaban, wato mai karɓan tuba ne, tunda an ce fa in taba ko mai karɓan tuba ne, alaman taba rahiban. Amma wannan hukunci shi ma ya tashi. In namiji yayi namiji, ya bi namiji yayi luwaɗi da shi, a Malikiya za a jefe shi da har ya mutu, ko ya yi aure ko bai yi aure ba, da wanda ya yi da wanda aka yi duk ɗaya ne, za a jefe su su mutu. Amma a gun Shafi'awa, wanda ya yi shi za a jefa ya mutu, wanda aka ba za a masa hukunci. Amma a gun Hannafawa, su za ma a je da mutum ne can tsololuwan dutse a jefo shi, ko kuma a yi hanging ɗin shi. An gane ko? Su haka suke hukunci. To saboda haka wanda suka yi luwaɗi nasu hukunci kenan. Mu ji da kyau ‘yan uwa, ya ce wa hadha mansuhun bil haddi. Wannan ayan da muka karanta an shafe shi. A in urida bihaz zina, in zina ake nufi, wa kaza in urida bihal liwaɗu, in ma luɗu ake nufi. In zina ne, yana da mata za a jefe shi har ya mutu, bai da mata bulala 100 da prison shekara 1. In luɗu ne, inda Shafi'i, a wajen Shafi'awa, lakin al maf'ulu bihi la yurjamu indahu. Gun Shafi'awa ba za a jefi wanda shi yayi aka yi ma luwaɗin ba. Wa in kana muhsinan bal yujladu wa yudrabu. Ka gani a wurin ma Shafi'awa kenan, sai a kulle shi, sai a mashi bulala. Wa iradatul luwaɗi azharu bi dalili. Anan lallai maganar luwaɗi ake yi, domin an kawo maganar lamirin maza ne ba na mata ba. Can ayar da ta gabata an kawo lamirin mata ne, shine maganar zina, nan kuma na maza ne. Arada zina, arada ya nufi azzani wa zaniyata, Wa yarudduhu wato tabyinuhuma biman almuttasilati bi damirir rijali, tunda ya ce wallazani yatiyani ha minkum, kaga maza zalla kenan ko? Ai can da zai bayani alqur'ani ya ce ai azaniyatu wazani ne fajlidu kullu wahid ko? To a nan tunda ya ce mace ne, ko da yake ya zo maganar da hukuncin a tsare su ne, to saboda haka malamai suka ce dai a nan namiji ana nufin luwaɗi ne ko zina, amma ana nufin luwaɗi ne na maza. An gane ko? Wato shine arada azzani wa zaniyatu wa yarudduhu tabiba biman almutabbi bi rijali washtirakuhuma, da kuma tarayyar su fil aza wa taubati, cewa in a cutar da su wanda aka kama namiji yayi luwaɗi fa azuhuma ko ku cutar da su. To yanzu shi ne ma ne faɗa, to da kuma gashi an ce an karɓi tubansu, wani irada aka ce ku kau da kai gabarin su, wa huwa mahsusun bir rijali, wannan maganar maza kawai ake yi. Lima taqaddama, saboda abin da ya gabata fi nisa'i, an riga an kawo hukuncin mata, wato an gane ko, min al-habs, cewa a tsare su. Innama tawbatu, to mutane mu sani shi tuba alallahi a wajen Allah ayin lati wato kataba ala nafsihi, abin da Allah ya rubuta ma kansa shine qabulu ha bi fakki. In dai ka tuba to Allah ya alƙawarin zai karɓi tubanka. Shi yasa ake so kullum ɗan adam wai da zan yiwu ne duk inda kai numfashi guda ɗaya kai istighfari, saboda malamai suka ce duk numfashin da ka yi guda ɗaya na biyu ba za ta dawo ba sai ta nemi izinin Allah ya mata izini. In ba mata izini ba shi kenan. Daga nan da mutum ya numfashi sai kaga komai ya ɗauke, sai lahira kuma. To haka ce wato sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya ce shi baya yadda a ce ya yi numfashi wata numfashin ta dawo bai tuba zuwa ga Allah. Ba dole sai ya faɗa a baki astaghfirullah ba, saboda kowane lokaci rai na iya tafiya, to ka zama ka mutu cikin tuba ko cikin la ilaha illallah. Shine ya ce idan tawbatu, Allah yana karɓar tuba ne Allah tuba a wajen Allah lillazina ya'maluna su'a, wanda suka saba ma Allah almasiyata bi jahalatin, da rashin sani. Kar ka je ka sami Allah da gangan ka ce akwai istighfari, wannan ya zama raini tsakaninka da hadaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba a ce haka ba, ai hal ai jahilina, wanda ba su san suka yi aikin da suka yi ba da sanin su suka yi ba. In ya zama da sanin ka kai to kayi ganganci. Idza asaw rabbahu, in sun sami ubangijinsu sai suka tuba, sun mai tubuna sai suka tuba min zamani take lokacin da suka yi saban lokacin suka tuba. Shi ne gashi Qur'ani bai faɗa qaribin daga saban sai tuba, to wannan ne Allah ke karɓar tubansu. Qabla an yugargiru, qabla an yugargiru, tun ba su shiga gargara ba. Kaji kalmar gargara da Hausa to na Larabawa ne. Ma'ana tun mutum an ce ƙofofin tuba guda biyu ne, kowa na da nashi shi kaɗai, sannan akwai kuma na dukkan al'umma baki ɗaya. Lokacin da duk mutum zai mutu ya ga gashi lallai ba abin da zai hana shi ya mutu, ya tabbata mutuwar ce, Allah kuma ya sanar da shi, to ko ya tuba ba za a karɓi tuba ba. Shi yasa kaga ai Fir'auna da ya ga zai mutu, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa 'adwan hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Sai Allah ya ce al'ana yanzu ne zaka tuba, zaka ga musu kuce da shi, yanzu ne zaka tuba. Kaga ya riga ya kai gargara, ya kawo lokacin da ba za a karɓi tubansa ba. To ɗan uwa, duk wanda yake sabo Allah kullum ya dinga tuba. Kar ka bari sai lokacin da ba za a karɓi tubanka ba sannan ka ce za ka tuba. Wannan shine lokacin tuba na kowane ɗan adam. Akwai kuma lokacin tuba lokacin da aka hura ƙaho, to har aka kai wannan wurin to mutum ko ya tuba ba za ka, duk duniya ba sun tuba ba za a karɓi tubansu ba. Saboda haka wa kana Allahu shi'a fa ulaika, wanda suka yi laifi ba Allah ba da gangan ba kuma suka tuba take min zamanin lokacin da suka yi karibi kusa kusa da sabon Allah da suka yi kabla an gargiru, wa ulaika wato waɗannan ya tubu Allahu alaihim, Allah ya ba da taubatahum, zai karɓi tubansu. Wa kana Allah, shi Allah ya zama aliman, masani ne bi halqihi da halittarsa, hakiman kuma gwani ne fi sunihi bi cikin duk abin da kaga Allah ya tsara ga mutane to ya san hikimar da yi wannan abin. Na'am.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Tuba, Allah ya ce tuba a gun Allah, innama tawbatu ala Allah lillazina ya'maluna su'a bi jahalati. Amma walaysat tawbatu lillazina, an gane ko, ya'maluna sayyi'ati. A ba Allah baya karɓar tuban da kullum mutanen da suke yawan ayyuka munana. Can kaga kamar sau ɗaya ba da gangan ba, shi yasa ya ce lillazina, wato innama tawbatu ala Allah lillazina ya'maluna su'a, bai ce sayyi'ati ba. Anan kuma sai ya ce walaysat at-tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati, Allah ba zai karɓi tuban su ba. Wato ai zuno hatta idza hadara ahaduhum al-maut, mutum ba zai tuba sai ya ga mutuwa ta zo, ya tabbata zai mutu. Wa ukhiza fil nazai, an fara cire ransa, numfashin shi na bugawa, in ta buga ɗaya sai ta saka 10 ta ƙara bugawa ba. Kaga yana dab da cikawa kenan ko? Wannan ba a karɓar tubansa. Wa ukhiza fil nazai qala inda mushahadati ma huwa fihi, da ya ga halin da yake ciki ya tabbata zai mutu, inni tubtu al'ana, sai ce Allah na tuba, ila fala yanfa'uhu zalika, wannan tuban ba zai masa amfani ba. To mu tuba tun da wuri, astaghfirullah, astaghfirullah. Wala yuqbalu minhu, ba za a karɓi tubansa ba. Wa'annan mutanen walal ladzina yamutuna, haka nan wanda suka mutu wa hum kufaru, suna kafirai. Wa summa iza tabu bil akhirati, in sun tuba a lahira, wato fil akhirati inda mu'ayanati azabi, lokacin da suka ga azaba, la tuqbalu minhum, ba za a karɓi tubansu ba. Ulaika, wa'annan mutane, a atanna lahum, Allah ya ce a atanna lahum, mun tattala musu azaban, azaba wanda yake aliman mai radadi, muliman mai radadi.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال.
Ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Da jahiliya ko kuma farkon musulunci, duk abin da aka ce jahiliya to yakan tsallako ya shigo farko farkon musulunci, sai musuluncin ta ja da sai da musulunci ya ja ne sai a ɗauke wancan, sai a zo da sabon hukunci. Da in mutum ya mutu ya bar mata, kun sa abin da suke yi? In ya mutu ya bar mata, sai ɗan shi gaje ta, in ba uwarsa ba ne. Da ya zo kawai sai ya cire rigar shi sai ya jefa a jikinta, ya riƙe kenan. To matar da ba ta ba aure, shi ne mijinta. An ji wannan? Ko kuma ba zai aure ta ba, sai ya aura ma wani ita, amma yanzu shi ke da dokanta a hannun shi, ba kowa duk duniya sai shi. Sai ya aurar da ita, in ya aurar da ita ya karɓi sadaki, kuma ya cinye sadaki ta, kuma ya ce ta wuce, bismillah, ta je ta yi aure, kayan shi ne, sai da ya ita. Ɗaya. Ko kuma a'a, da ya riƙe ta ɗin nan sai ya ƙi aurar da ita, ya ce sai ta nemo kuɗi ta fanshi kanshi a hannunta sannan za ta fita daga hukuncin shi. Shi ba zai aure ta ba sai ta nemo kuɗi. In ta samu kuɗi ta kawo ta fanshi kanta, shi kenan sai ta tafi. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala, da haka suke yi. In ba ɗa ba, ƴan uwan mutum. Ma'ana in dai mutum ya mutu ya bar mata, to ƴan iyayenta ba su da magana akan ta, ita ma ba ta da magana akan. In bai da ɗa mutumin, to sai fa in wato ƴan uwan shi sun sake ta, Kuma su ma haka za su, ko wani ya aure ta kuma ba sadaki, ko ya aurar da ita, ko su aurar da ita su karɓi sadaki, ko su tsare ta sai ta nemo kuɗi ta fanshi kanta ta tafi. To haka suke yi. Sai wani mutum ana ce mashi, ana ce wa mutum shi Abu Kaisu, sai ya rasu. Da ya rasu sai ɗansa ya zo ya ma matarsa, ya jefa tufafin shi a jikinta, ma'ana ya riƙe ta kenan. Bai aure, bai yi hukuncin auren da ita ba na kusantanta, kuma baya ba ta abinci, kuma gashi bata isa ta fita ba. Shikenan wannan abu ya dame ta, sai ta je ta kai kara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce to kuma ɗaki ki zauna, ba damuwa, ki jira. Dama je mun yi magana ko ban san ko karatu a shifa ko tafsiri ba. Addinin musulunci farkon zuwan shi, duk abin da ya zo ba hukunci shi addini, manzo Allah zai ce jira, ya tabbata Allah zai saukar da hukuncin wannan abin. Domin ana maganar gina shari'a ne, yana tafiya ne. Wani abin ana zaune kawai hukuncinsa zai zo, wani abin kuma sai ya faru Allah ce ga yadda za a yi. Ko ba haka ba? Shi kenan manzo Allah ce to na ji, ki koma ɗaki. Ana nan ko sai wannan aya ta sauka. Shine Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu. Kaga yanzu mun gaya mana cewa abin daga jahiliya ya zo, amma gashi farko musulunci musulmai na yi. Wannan Abu Kaisu musulmi ne, sahabi ne, balansare ne ma suka ce, ya ku mu'minai, la yahillu lakum, bai halatta gare ku ba, an tarisu nisa, ku gaji mata za tu hunna. Wato wai ka ce ka gaji mata wanda babanka ya mutu ya bari, ko kuma ɗan uwanka ya mutu ya bari, wa ya gama ana wannan? Karhan ko kurhan, dole, ko sun so ko sun ƙi, bil fathi wa dammi lugatani, ay mukrahina, mukrihihinna, kuna masu tilasta su ala zalika. Kanu fil jahiliyyati, sun zamo da a jahiliya, yarisuna nisa aqrabaihim, suna gadon matan ƴan uwansu. Fa in sha'u tazawwajuha, in sun ga dama su aura, bila sadaqin, ba sadaki, aw zawwajuha, ko su aurar da ita, wa akhadhu sadaqaha, su karɓi kuɗin su, aw adaluha, ko kuma su tsare su, su hana su auren, hatta tabtadiya, sai matan ta fashi kanta, bima warasatu, na abin da ta gada, aw ta mutu, ko ta mutu, fa yarisuha, su gaje dukiyar da ta mutu ta bari. Fa nuhu an zalika, sai aka hana su yi irin wannan, haramun. Wala an ta'duluhunna, kada ku tsare su, ai tamna'u azwajakum, kada ku hana matan ku an nikahi gairukum, cewa su auri wasu, bi imsakihinna, shine ku riƙe su, wala ragbata lakum wato fihinna, ku kuma ba kuna so ku aure su ba ne, to dan me za ku riƙe su? Wannan ya zama zalunci. Litasabu, domin ku tafi, bi ba'd ma ataytumuhunna, don ku mallaki sashin abin da kuka ba su, minal mahar, na sadaki. Illa an yatina bi fahishatin, an yadda ku haka ne kawai ku riƙe su in kuka kama su suna wato alfasha, shine zina, mubayyinatun, kuma a fili, bi fathil ya'i wa kasriha, ai bayyinatin, aw hiya wato bi bayyinatin, ko ta hanyar ku kama suna zina da shaidu, ai zina, aw nushuzun, ko kuma su zama ba sa yadda da ku wajen kusanta. Falakum, kuna da dama, an tudarruhunna, ku cutar da su a nan, sai ku riƙe su, hatta yaftadina, ku rabu da su sai sun ba da kuɗi sun fanshi kansu, minkum, daga wurinku. Wa yahtala'na, wato wa su yi hulɗi, su ne su biya ku abin da kuka kashe na sadaki, sai ku sake su. Ba shika a cikin hulɗi, sai su ba ku abin da kuka bayar na sadaki, sai ku rabu da su. Hulɗi ba shika. Alhurru dalqatun la raj'ata fiha. Ba komai a ciki. Wa ashiruhunna, ku yi mu'ashara da su bil ma'rufi. Nan wannan aya na magana da dukkan mai mata ne. Kada kana da mata ka riƙe ta, kai baka mata riƙon mutunci ba, kuma kai ka walakanta ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ce a'a, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi mu'amala da matanku da ya kamata. Abu biyar wajibi ne akan namiji daga matarsa. Dole ne ya bata wurin zama, dole ya bata abinci, dole ya bata tufafi, dole sa ne kuma ya mata mu'ashara ta su da ya kamata, ba da wulakantawa ba. Kuma dole sa ne ya riƙa biyan mata buƙata da kusanci irin na ɗan adam. In aka rasa guda ɗaya, Allah ya ba mata damar ta fita ta tafi abinta. Ba wurin zama, ba ɗaki, ba abinci, ba tufafi, ba kusanta, sannan ba kyakkyawan mu'ashara. Daga zagi sai ke dan kaza kaza, ki je gidan na kuma, gidan na kuma ba irin wanda baƙaƙen maganganu, a ina ka tsinto su? Kai musulmi, a ina ka samo su? To saboda haka dole ne mutum ya kiyaye wa'annan guda biyar. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'ashara da su da alheri. Wani mutum basarake ne zai ba da auren yarsa, An gama ɗaura auren sai ce to ina miji? Aka ce ga wali shi, miji bai zo. Sai ce to ka gaya mishi na gaya ma yana duk ran da ya ɗaga hannu ya mare ta, ta mare shi. Eh, Allah bai ce mare ta ba. To wannan ba gaskiya ba ne. Ba a ce ka mari matarka ba lallai, sai dai ta waje shi guda ɗaya. An gane ko? In aka samu abin da ake ce mashi nushuzi, shine mace ta iya da miji, sai aka ce to ka nuna mata kuna gaba na kwana 3. Sai zama na kayan gaban kwana 3, ta ce oho, kai ke ciki, kai ka sani, ta watsar da kai, ka ƙara sai ka kira ta ce kaga Allah ba ya hana wannan abin, mala'iku na tsine mu kullum kina cikin fushin Allah, Allah zai yarda da ke ba sai fa na yarda da ke. Ta mata wazi sai ta yi to gobe, in gobe ta yi to ka kama ta kaɗan mamauje kaɗan, amma ba duka wanda za ka ji mata ciwo. Musulunci ya hana. Kada ya zama an ba maza nasi ba za a kai wannan wurin ba za mu yi yau, ai ba wannan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wa ashiru wannan ku mu'ashara da su shine zamantakewa bil ma'ruf da alheri, ai bil ijmali. Ka gani ko malam ba wani koyi koyi ya ce ku kyautata musu bil qawli wajen magana, ku kyautata musu nafakati wajen ciyarwa, ku kyautata musu al-mabit wurin kwana. Kar ka fita ka bata koko, in ma ka bata to da Allah nan da ban da koko ka jefa mata, kana fita ka je ka samu shayi ka ce fa samun kwai huɗu na a soya maka indomi da kwai guda huɗu, haɗa mun shayi ka sa komi da komi a ciki. Ba haka muke yi ba? Wannan haramun ne, in ka sha ka sha haramun. Bil ijmali fil qawli wal nafaqati wal mabiti. Fa in karihtumuhunna, in baka son mata, an ji da kyau, fasbiru, to ku yi haƙuri. Kaji ba a ce ka sake ta ba ba in baka son mata ka yi haƙuri. An ce idan mutum na da mata ta zama ba ta masa biyayya, tana cutar da shi, ya yi haƙuri, kada ya sake ta. Insha Allah ɗayan biyu sai ya faru. Da farko dai yana da wani lada da ba wanda ya san kima shi a wajen Allah. Na biyu, in yayi haƙuri sai ta haifa mashi babban mutum, sai ta haifa masa babban mutum insha Allah, ko babban malami, ko babban mai mulki, ko babban mai arziki. In dai ya daure, kowa ya san yadda tana cutar da shi, ya yi haƙuri ya zauna da ita, ce wani a haƙuri sai su wani. Jiya ma ka ji abin da ta yi mishi kuwa? A ce ta daga tukunyar miyan ne ta tura a kan murhu. Bayan da ƙirin sabon kuɗin miya ne. Har aka ce wai wani bawan Allah wata rana yana da mata tana cutar da shi ƙwarai da gaske, sai kiyaye ya tsaya ya riƙe ta, bai sake ta ba, sai ta mutu. Da ta mutu sai ce alhamdulillah, shi a wurinsa ya yi ƙoƙari bai sake ta ba, ya daure har ta mutu, saboda Allah ba ya ci ba. To sai ya ce ai ba shi ba aure daga yau, sai ya aure kuma sai kullum ba ruwan shi da kowa na masallaci har na shi mutu yanzu, saboda tsoron mace abin da ya fuskanta. Sai yana zaune sai wata sai ya ga wasu mutane suna yawo a cikin masallacin. Mutane ne ga shi kamar mutane ne dai, ko kuma sai yake jin murya bai ga mutanen ba. Sai su ce Allah sarki, kaga wani ai mutumin nan ne. Sai dan ya ce wa wani mutum, sai ce wannan wanda ya asara ne. Ya shigo ta ibada shi kuma ga shi kadai ne a masallaci ta ibada shi, gobe haka jibi haka. Ko sai ce wai ma su waye ke magana nan ne, waye ne mai asara? Ca kai ne kai asara mana, me asarar da na yi? Ca tunda matarka ta mutu da kowane rana ana rubuta maka ibadar dukkan bayan Allah kai kadai, saboda dauriyar da kake da matarka, tunda ka mutu kuma tunda ta mutu kuma ka rasa wannan ladan. To kaga ashe a zauna a riƙe su da haƙurin ya fi lada. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala fa in karihtumuhunna, in ba kwa son su, fasbiru, ku ya haƙuri. Abinda na cewa za ta iya samun maka akwai wani daraja, ga ina ayan Qur'ani ya faɗa, ya ce fa sai an takrahu shay'an, da yawa za ku yi wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kasiran, sai Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikin abin kuma ku sani ba. To Allah ya zuta mu da alkhairi mai yawa cikin iyalanmu, Allah ya sa su zama masu biyayya gare mu kuma zama masu tausayi da adalci gare su. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana albarka alqur'ani. Allah ya sa mu cikin bayan da yake magafara a wannan wata. Allah ya sa mu cikin bayan da yake yarda da su a wannan wata. Allah ya sa mu cikin bayan da yake iyantawa a wannan wata. Allah ka bi ibadunmu da addu'o'inmu. Allah ya gafarta mu iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da iyalanmu da ƴan uwanmu da abokanmu.
Dukkan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda ake karance karance a masallatai na addinin musulunci, Allah ya ba mu lada. Abin da ake kuskure Allah ya gafarta mana, ya fi mana, Allah ya rufa mana asirin duniya da lahira. Allah ya kara mana sauƙi, ya kawo mana aminci, ya rufa mana asirin duniya da lahira. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, barka wannan wata, barka alqur'ani. Fatiha ɗaya, salatul fatiha uku, ayatul kursi ɗaya.
Fatiha ɗaya, salatul fatiha uku, ayatul kursi ɗaya.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرشاد وتيسير الأمور بها إلى أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياء ورضا الوالدين. اللهم اجعل ما نحب فيما تحب رضاك اختيارنا، ولا تجعل إلا إليك اضطرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.